بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Muzammil. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 15. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, inna ladaina ankalan wa jahima, aya ta 13. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za gussatin wa azaban alima. Waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima ta rayuwar duniya, ya ba su matsayi a rayuwar duniya, Allah ya ce ka bar ni da su, mun tattali sarƙa masu nauyi da za mu ɗaure su da shi. Wa jahiman, Allah ya ce da wutan jahim. Wa ta'aman za gussatin, Allah ya ce kuma mun tattala musu wani abinci mai makura, duk lokacin da aka sa shi a baki baya wucewa kuma baya fitowa. Wa azaban alima, da kuma azaba mai raɗaɗi. Mafi tsananin abin da mutum zai nemi kariya a gun Allah da shi a rayuwa, mafi girman abin da mutum zai nemi tsari da shi shine wuta. Ko shaidan da muke neman tsari da shaidan, muna neman tsari da shaidan ne don zai zama sanadin mu shiga wuta. Mafi girman abin da ya kamata a ce bawa ya mai da hankali da lura gare shi, ya ga ya nemi kariya, ya nemi tsari a gun Allah, ya kuma tashi aiki tukuru ganin ya kuɓuta daga wannan abin, shine wuta. Mafi munin makoma shine wuta. Mafi munin makoma shine wuta. Mafi munin asara a rayuwa shine wuta. Mutum ya gama rayuwa kuma a ce ya shiga wuta, wannan shine mafi munin asara a rayuwa. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الخاسرون الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Qul innal khasirina alladhina khasiru.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka gaya ma al'ummarka, Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ya ce asararru waɗanda suka fi kowa mummunan asara, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu kuma suka yi asaran iyalansu ranar alkiyama. Wadda ya asaran kansa a ranar alkiyama shine wadda makomarsa ta zam ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wannan shine mafi girman asara. Duk wani asara da za a ce wane ya yi asara, Allah ya ce to babu wadda ya yi asara kamar wadda makomarsa ta zama wuta a ranar alkiyama. Allazina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, wa ahalihim, da iyalansu, sun rabu da iyalansu, sun rabu da iyalansu. Daga ran da aka ce mutum ɗan wuta ne, yayi bankwana da 'ya'yansa. Waɗansu malamai suka ce wa ahalihim, iyalai na gidan aljanna da Allah ya tanadar ma ɗan aljanna, hurun in wildanun mukhalladun, da Allah ya tanadar ma kowa a gidan aljanna za su mishi hidima. To idan an ce mutum ɗan wuta ne, to yayi asaran dukkan waɗannan iyalai. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Wannan asaran, Allah ya ce ita ce asara mabayyaniya, ba wata asara a fili, Allah ya ce sama da a ce mutum ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu daga wuta. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce ‘yan wuta a cikin wutan suna da wani girgije, wani hadiri a samansu na wuta a cikin wuta. Wa min tahtihim zulalun, Allah ce ta ƙasansu ma akwai wannan girgijen. Kaga girgije ko na ruwa baka taɓa ganin shi ta ƙasa ba. Lahum min fawqihim zulalun minan nari, sama da su a wuta, Allah ya ce akwai wani girgije na wuta na azaba. Wa min tahtihim zulalun, ƙasa da su Allah ya ce akwai wannan girgijen. Zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Allah ya ce to Allah wannan yake tsoratar da bayi. Abinda Allah ke tsoratar da kai, abinda Allah ke guje maka, Allah ya ce wannan musifan. Sai ce fattaquni ya ibadi fattaqun. Allah ya ce bayina ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina domin ku kuɓuta, ku tsira daga wannan azaba. Saboda ka mafi girman abin da zaka dinga kwana da shi kana tashi da shi shine kar ka shiga wuta, kar ka sake jiki ma wuta. Wuta Ubangiji ya dora ta akan sababi, aljanna Ubangiji ya dora ta akan sababi. Ba zaɓe Allah yake yi, Malam Abdullahi, ya sa mutane a wuta ko aljanna ba, ya ce wani ɗan wuta ne, wani ɗan aljanna ne. A'a, aiki ke kai mutum wuta, aiki kuma ke kai mutum aljanna. Ba tara mutane za a iya ce waɗannan ku je ku shiga wuta, waɗannan ku je ku shiga aljanna ba. A'a, ba zaɓa ake kawai a tura ba. Ka san waɗansu haka suke cewa ai ɗan wuta ɗan wuta ne, ɗan aljanna ɗan aljanna ne. To idan haka kake fassara Allah, ai ka zalunci Allah. Shi ɗan wutan me ya mishi? To da haka kawai Allah zai ce wani ɗan wuta ne? Baka yi komai ba, haka kawai, haka kawai ya mai da kai dan wuta. Aiki ne za a kasa a kasa. Gashi nan dukkanmu muna tare. Annabi ya yi doka ya ce kar wani ya aske gemu. Shikenan. Idan mai gemun ya je salon ya ce ya aske, almakashin zai gagara aske gemun ne? Shikenan. Wadda ya bari shi ya ga dama ya bari, wadda ya aske shi ya ga dama. Giya ga ta nan a kwalba, ko liman ne ya ce zai sha za ta shawo. Ba za a ce in wani zai sha ba zai yiwu ba. Kuma ko ɗan daba ne ya ce zai shiga masallaci, masallacin zai shigo. In ya ce zai tuba zai tubu. Allah sai ya bari, ya ce ba zai ma kowa dole ba, ba zai ma kowa dole ba. Ka yi riko da ayyuka, ka yi riko da ayyuka, ka yi riko da ayyuka na alkhairi domin ka samu tsira. Ka guje ma ayyuka na sharri domin ka tsira daga azabar Allah. Lokacin da ka yi riko da ayyukan alkhairi kuma sai ka nemi taimakon Allah, shi kuma sai ya kawo maka ɗauki, sai ya kawo maka gudumawa, sai ya kawo maka dace. Idan ka nemi tsarin sai ya kawo maka ɗauki, sai ya kawo maka gudumawa, sai ya kawo maka dace, shikenan kuma sai ka ƙaurace. Amma in ka miƙe ƙafa za ta ɓaci maka. Ya ibadi fattaqun, Allah ya ce bayina ku ji tsoro na. Duk abin.
Da za ka yi a rayuwa na lissafi, ka dinga lissafin kar ka shiga wuta, kar ka yadda ka shiga wuta, kar ka yadda ka shiga wuta. Wuta akan aiki Allah ya dora ta. In yayi magana a Qur'ani yan wuta sun shiga wuta, sai ya ce jaza'an bima kuntum ta'malun, sakamakon abin da kuka aikata. In ya kawo yan aljanna ma sai ya ce musu sakamakon abin da kuka aikata. Duk kimar mutum, duk iya ibadar mutum, ba zai yi aikin da za a ce wannan aikin shi ya sa ya ci aljanna ba, amma ɗa'ar takan sa Ubangiji ya mishi falalan shiga aljanna, biyayyar. To mu yi ƙoƙari mu tsaya akan haka. Kar ka yadda ka shiga wuta, kar ka yadda ka shiga wuta. Kullum ya zama kana neman tsari a gun Allah, kuma ka tashi kana kame kanka daga munanan ayyukan da za su kai ka wuta, kuma kana neman taimakon Allah ya kai ka wuta, Allah ya tsare ka daga shiga wuta. Kana neman taimakon Allah ya tsare ka daga shiga wuta. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 14, sai Allah ya ce:
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Wannan sakamako da Allah zai ma 'yan wuta, inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za gussatin wa azaban alima. Allah ce yawma tarjuful ardu wal jibalu, ranar da ƙasa da duwatsu za su dinga jijjiga suna girgiza, wa kanatil jibalu kathiban mahila. Allah ce duwatsu za su ga kamar yashi mai zabcewa. Idan aka tara yashi, idan ka hau, ba ka ga yana ba za ka ga yana bajewa yana zamewa ba, in an taka sai ya baje sai ya watse. To shine kathiban mahila. Allah ce haka duwatsu da su zama, haka za su dinga zagonyewa. Yadda kaga in an tara yashi kana hawa, ai sawunka ba sandarewa zai yi akai ba, zai nitse a ciki kuma yana bajewa. To haka duwatsu da su zama. Yadda ka gansu nan a sandare, masifar alkiyama za ta luguguyta su, su dawo kaman yashi, suna bajewa, suna bajewa, suna bajewa har su yi daidai da ƙasa. Duniya sai ta dawo babu tudu babu gangare. Duk wani inda yake da tudu, jijjigan ta daidaita shi. Duk wani inda yake da gangare, jijjigan ta daidaita shi. Yau tarjuful ardu, ƙasa za ta yi jijjiga, wal jibalu, duwatsu za su girgiza, wa kanatil jibalu kasiban mahila. Allah ce duwatsu da su zama kamar yashi mai bajewa. Shine a suratul waqi'a ce idza rujjatil ardu rajja.
رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
Allahu akbar. Idza rujjatil ardu rajja, Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa aka jijjiga ta iyakar jijjigawa, wa bussatil jibalu bassa, aka sheƙe duwatsu sheƙewa, fakanat haba'an mumbatha. Allah ya ce haka duwatsun da su zama kamar ƙura ko ƙasa mai sheƙewa. Yadda kaga guguwa ke tashi ya tashi da ƙura, haka duwatsun da su sheƙe, kuma can sai kaga ba komai a wajen, yayi lebur da ƙasa. Wannan duka yanayi ne da alkiyama zai zo da shi. Shi yasa wani malami yake cewa idan dutse, in dutse da ƙarfinsa jijjigan alkiyama zai sa ya baje, to ina kuma jikin da ƙashi ne da nama. Duk wannan mai lissafi zai wannan lissafin, kuma wallahi da gaske wannan abun zai faru, wallahi tallahi zai faru. Idan dutse jijjigan alkiyama zai sa ya baje ya watse, to ina kuma nama da tsoka. Sai mutum ya yi tunani, to a wannan ranan in dai wata masifa za ta taso a duniya da zai sa dutse ya lalace ya narke, to kai ka yi lissafin a lokacin kai ya da ka samu kanka. A suratul haqqa ya ce fa idza nufika fi suri nafqatun wahida.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة.
Fa idza nufika fi suri nafqatun wahida, Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho busa ɗaya, shikenan kuma alkiyama za ta motsa.
Yanayi kuma zai canza. Nafkatun wahida wa humilatil ardu wal jibal. Allah ya ce za a ɗaga ƙasa da duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida. Allah ce sai a musu niƙa markaɗa ɗaya. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Allah ce mai afkuwa ta afku kenan. Abu kuma ya fara faruwa, ba kuma wadda zai iya tara faruwar abun, babu wayo, babu dabara. Fa idza nufika fi suri nafkatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu, za a daga ƙasa da duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida. Allah ce za a musu markaɗa ɗaya. Wannan jijjiga na niƙa da za su ji, Allah ce shikenan kuma komi ya kasance. A suratun Namli yake ba da labarin yadda kowa zai zo gaban Allah idan aka yi wannan busan. Fa'iza nufika ko?
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Jayyid. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wa yawma yunfaku fi suri, Allah ce ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, duk halittun da ke sama da ƙasa, Allah ya ce za su firgice su gigice, illa man sha Allah, sai wadda Allah ya so wannan abun ba zai shafe shi ba. Wa kullun atahu dakirin, kowa zai zo gaba ga Allah a wannan ranan yana cikin kaskantar da kai, shi ba kowa ba ne. Kowaye zai zo shi ba kowa ba ne. Kowaye zai zo shi ba kowa ba ne. Wa kullun atahu dakirin wa taral jibala tahsabuha jamidatan. Allah ya ce zaka ga dutse sai ka ɗauki dutsen a sandare yake yadda ka san shi. In ka kalli dutse sai ka ɗauka yadda ka san dutsen ake iya takawa a haushi haka yake. Allah ce wahiya tamurru marra sahab, alhalin narkewa yake yana shuɗewa yadda gajimare yake shuɗewa. Yadda kaga kankara yake melting yana zagwanyewa yana zagwanyewa. Allah ce duk dutsen da ka gani kai sai ka ɗauka haka yake a sandaransa. Wahiya tamurru marra sahab, Allah ce alhalin shuɗewa yake yana zagwanyewa yana zagwanyewa kamar yadda gajimare yake zagwanyewa. In ka sa hannunka a gajimaren ai ba za ka ji ka taɓa abu ne tsayayye a waje ɗaya ba, to haka dutsen shi ma yake. Sun Allahi allazi atkana kulli shay, sana'ar Allah wadda ya kyautata halittar komai. Duk abin da ka gana gudana dama tsari ya bashi, dama tsari ya bashi. Allah ya hukunta lokacin da za a yi tashin alkiyama kuma abin ya fita a wannan tsarin, dole ya fita a wannan tsarin. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ma sahabbai bayani game da tashin alkiyama, yadda abubuwa za su jirkice su lalace. Sai suke mishi tambaya, to duwatsu su yaya za a yi da su? Wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibal, Allah ce suna tambayan ka game da duwatsu. In an yi tashin alkiyama yaya makomar duwatsu, yaya da a yi da su? Faƙul, Allah ce ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheƙe su sheƙewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, inda dutsen yake haka Ubangiji zai bar shi dandalami. La tara fiha iwajan wala amta. Allah ce ba za ka ga wani tudu ko gangare ko wani kwana a bayan ƙasa ba. Inda za ka tsaya a nan iya kallonka iya inda za ka hanga, ba dama a ce akwai wani tudu ko gangare da ya hana ka ganin wani abu. Ya sha makance ka. Allah ce babu.
Ce to hakan zai faru ne yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta jijjiga. Wannan ƙasan da kaga muke kanta, tashin hankalin da za a shiga ran da za a mata wannan jijjigan shine ma'anan idza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka jijjiga ƙasa aka girgiza ta girgizawa, wa akhrajatil ardu asqalaha, Allah ce ƙasar sai ta yi aman duk wani nauyi da yake cikinta, duk waɗansu gawarwaki za ta fito da su, duk wani abu da aka bisne ko yake cikinta, Allah ya ce duka za ta fito da shi. Wannan jijjigan Allah ce zai sa duk abin da ke cikin ƙasa ita ma ta amayo da shi. Wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Allah ya ce mutum zai ce wai me yake faruwa ne a duniya? Me ya samu ƙasa? Me yake faruwa? Yawma idhin tuhaddithu akbaraha. Allah ce to za ta muku bayani da kanta me ke faruwa. Duk abin da kaga muke yin nan dalla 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 dalla, ba wani gu da zaka je ko a ɓoye ko a fake, matuƙar ba tuba kai ba, face ƙasar ta yi bayani akan inda kake zuwa da kuma abin da kake yi. Duk wannan abun kana kifin record ne makanka. Duk abin da muke yi kowa yana tattala ma kansa ne abin da za a kafa mishi hujja da shi ranar alkiyama. Yawma idhin tuhaddisu akbar, za ta yi bayani bi anna rabbaka awha laha, Ubangiji ne ya mata wahayi akan haka. Ƙasa tana magana, tana magana, sama tana magana. Yadda muke zaune muke zuwa karatun nan, in don Allah muke wannan abun, in don Allah muke halartar wannan abun, Allah ya sa haka ne. To duk ran da aka ce babu ɗayan mu inda muke zaman nan, kuka zai ci sharɓe sharɓe, haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Kuka.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ran da Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa duka, Allah sai ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba, domin suna kuka in bayin Allah ne, suna kuka. Inda za ka zo ka koma ka je ka jinginan nan, aka ce yau an zo babu kai, wajen zai ci kuka. Inda ake wucewa da aikinka ta sama, wajen zai ci kuka. Allah ya ce amma mutuwar Fir'auna da jama'arsa, fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba, domin akwai wadda shi in ya mutu an huta da shi ne, in ji annabi. Akwai wadda in ya mutu kuma ya huta, akwai wadda in ya mutu an huta. Wani duk masifar da al'umma take ciki, duk kuncin da al'umma take ciki, a cikin ƙasa ne, a jiha ne, a local government ne, a anguwa ne, duk wata masifa yana daga cikin masu shiryawa. Kaga shi in ya mutu ai an huta ne. Kowa makansa yake yi wa. Allah ce fama bakat alaihim sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba. Ya nuna ashe idan mutumin ƙwarai ne shikenan sai su yi kuka sun rabu da wani. Yau an zo an zauna a gun wani aikin arziki babu shi. Inda ake wucewa da kyawawan ayyukan, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u, inda ake wucewa da ayyukan alkhairin shi ma zai yi kuka, an rasa wani, an rasa wani. Kaga ƙarshe ta yi kyau. To haka ne, wakala insanu mala, dan adam zai ce yau me yake faruwa ne, me ya samu ƙasa take irin wannan jijjiga, take irin wannan amai. Yau mai idin tuhadithu akbaraha, Allah ce za ta ba da labari ita da kanta da kanta, za ta ba da labarin kanta. Ce Ubangiji ne ya mata wahayi, ya mata umarni ta yi wannan aman duk abin da yake cikinta, ta jijjigan. Allah ne ya sa ta wannan kuma dole ta jijjiga. To shikenan, daga ran da aka isa wannan wajen kuma komai ya kare, komai ya kare, komai ya kare. Daga ran da aka isa wannan wajen komai ya kare, komai ya kare, komai ya kare. Saura kuma kowa ya jira sakamakon abin da ya aikata. Allah ya datar da mu.
Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiban mahila. Sai Allah ya ce:
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Allah ya ce: inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum. Allah ya ce lallai mun aiko da wani manzo gare ku, ko al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shahidan alaikum, zai zan mai shaida a kanku. Allahu akbar. Shaida ya zo da wahayi, Allah ya aike shi, ga alkur'ani ga sunna. Kun riƙe ba ku riƙe ba? To a wannan ayan Allah na gaya mana ne mu sani manzon Allah zai ba da shaida a kanmu, zai ba da shaida a kanmu. A suratul Fathi kuma wa shi ya gaya wa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna arsalnaka shahidan, mun fa aike ka ne bayan isar musu da saƙon, kuma zaka zama mai ba da shaida a kansu, kai za mu tambaya a kansu. Wa mubashiran, ka zan mai bishara ma waɗanda suka yi da'a, wa nadhira, ka zan mai gargaɗi ma waɗanda suka bauɗe suka kauce a hanya. Allah ya ce ka sani bayan ka isar da saƙon, kai za mu kira kuma ka ba da shaida a kansu. A suratul Ahzab sai da mai kira sunansa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna arsalnaka, mun aike ka zuwa ga mutanenka da manzanci, sannan zaka zam shahidan a kansu, wa mubashiran, mai bishara, wa nadhira, mai gargaɗi, wa da'iyan ilallahi bi iznihi, kuma zaka zan mai da'awa mai kiransu zuwa ga Allah da izinin Allah. Sai ce wa sirajan munira, kuma kai zaka zan fitila mai haska musu hanya. Haka ake so duk malami in dai magajin annabi ne ya zan abin koyi ne mai haska ma al'umma ne hanya, ba a ce shi ne mai karantaswa kuma shi ne mai munanan ɗabi'u ba. Allah ya ce mishi ya annabi ka sani, ka sani, inna arsalnaka shahidan, mun aike ka ne fa za ka zan mai shaida akan al'ummanka, wa mubashiran, mai bishara ga waɗanda suka yi imani suke aikin ƙwarai, wa nadhira, mai kuma gargaɗi ga waɗanda suka kafirce suka kauce hanya. To a nan kuma wa mu ya gayawa, ya gaya mishi cewa na aiko ka ne mai shaida. To wai kar ka ce kai baka ji ba. Anan sai Allah mu kuma ya gaya mana inna arsalna ilaikum, mun aiko gare ku rasulan, wani manzo mai daraja, shahidan alaikum, zai ba da shaida a kanku. Man sirat akwai ankararwa a nan. Yawwa, kamar kana wani zirga-zirga ne sai wani sai ya zo ya ce maka wanda yake kusa da kai ɗin nan SS ne, an turo shi zai lura da me kake, zaka kintsa ko ba za ka kintsa ba? Yawwa, very good. Wallahi iya sirrin kenan. Ashe kaga tunda an ce ga wani shine zai ba da shaida a kanka a kotu, ai ya kamata mu'amalarka, tasarrufinka ka kyautata shi. Babu wata al'umma, babu wata al'umma, duk al'ummomin nan face Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata mai ba da shaida. Kowane manzo shi zai zan mai ba da shaida a kan wannan al'ummar. Haka Ubangiji ya shelanta. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Allah ya ce yaya al'amuran da su kasance ranar alkiyama idan kowace al'umma mun zo da mai ba da shaida a kanta, wa ji'ina bika ala haula'i shahida, kai ma mun zo da kai don ka ba da shaida akan wannan al'ummar Ita ce al'ummarka. To kowane manzo, ɗaya daga cikin abun da zai yi kafin a fara ma mutane hisabi, zai ba da shaida a kansu. Kafin a ma al'ummarsa hisabi, zai ba da shaida a kansu. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Wa nazzalna alayka alkitaba. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Allah ya ce ran da za mu tayar daga cikin kowace al'umma mai ba da shaida akan al'ummar, to shine manzonta. Waji ina bika shahidan ala haula. Allah ce kai ma za mu zo da kai ka zan mai ba da shaida akan waɗannan al'ummarka. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah ce za mu kira ka ka ba da shaida, za mu kira ka ka ba da shaida. To wannan kowace al'umma ce, kowace al'umma, duk al'ummar da aka ɗaga a filin alkiyama, don annabi ya ce da mu da a fara hisabi ranar alkiyama. Annabi ya ce mu ne al'umman ƙarshe, amma ta kanmu da a faro hisabi. To idan aka ɗaga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka kira su a fito, to shikenan sai a zo a tsaye da al'ummar. Idan aka tsaye da al'ummar, ba za a ce ma kowa komai ba, kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya. Saboda in ɗan giya ne aka tambaye shi me yasa yake shan giya, sai an tambayi annabi, dama ayoyin da suka haramta giyan baka yi bayanin su ba ne? Zai ce Allah na gaya musu ka hana shan giya. To ya fita. Duk annabi sai an mishi wannan tambaya. Idan mazinaci ne aka tsayi da shi za a mai hisabi, Allah zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ayoyin da nace wala taqrabu zina, dama su baka gaya musu ba ne? Zai ce Allah na faɗa. Shi yasa a Arfa, a aikin hajjinsa na bankwana, yana daga cikin abin da ya nema ya ji daga bakin sahabbansa, ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qailun. Ya ce za a tambaye ku ranar alkiyama a kaina, aiken da Allah ya aiko ni na isar ko ban isar ba, ku gaya mun wace amsa da ku ba ma Allah. Annabi ya ce ku gaya mun na ci. Kalu suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Za mu ba da shaida ranar alkiyama a gaban Allah, duk saƙon da ya aiko ka da shi ka isar mana, ka mana nasiha, ka sauke amanar da yake kanka, ka ja mana kunne. Za mu ba da shaida a gaban Allah. Ka fita kai kam ka fita. Kowace al'umma aka daga sai a kira manzonta, wali kulli ummatin rasul.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wali kulli ummatin rasul. Allah ya ce ga kowace al'umma akwai manzo, ma'ana kowace al'umma tana da manzo. Fa idza jaa rasuluhum, to idan manzon su ya zo, qudiya bainahum bil qisti, sai ayi hukunci tsakanin su da adalci, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. To amma dai duk al'ummar da aka daga sai manzonta ya zo, domin za a yi mishi tambaya a kansu. Duk abin da aka samu al'ummar ta fantsama cikinsa, Allah zai tambayi manzon. Shine fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi za mu tambayi al'ummomin da muka yi aike gare su, wala nas'alanna al-mursalin, kuma za mu tambayi su ma manzannin. To za a tambaye ku, su ma a tambaye su. Haka Ubangiji zai gudanar da hisabi. Haka Ubangiji zai gudanar da hisabi. Duk abin da ka fada ciki, ka kangare, ka bauɗe, to za a tambayi manzonka sai ya tabbatar a gaba ga Allah cewa eh, wannan saƙon ya isar, ya isar. Kai ma da a tambaye ka ya iso, ka ce eh kaji. Shikenan sai hukunci ya biyo baya. Sai hukunci ya biyo baya. To idan Aka ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hisabi, to sauran al'ummomi kuma da za a musu hisabin, to al'ummar annabi kuma ita ce za ta ba da shaida, domin ita ta zo a ƙarshe. Mun fahimta? Misali, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shine manzo na farko, shi ya fara zuwa, sai Annabi Hudu ya biyo shi a baya. Mun fahimta? To kaga in za a ma mutanen Annabi Hudu hisabi, ai mutanen Annabi Nuhu ba za su iya ba da shaida ba, tunda sun zo ne a bayansu. Idan za a yi wa mutanen Annabi Hud alaihi salatu wasalam hisabi, in za a ma mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wasalam, Samudawa hisabi, kaga ba za a ce Adawa mutanen Annabi Hud su ba da shaida ba, domin sai da suka tafi kafin waɗannan suka zo. Ni jama'a mun fahimta? To amma mu da yake mu muka zo a ƙarshe, mu da mu ba da shaida akan kowa, domin duk Allah ya ambata mana a Ƙur'ani yadda kowane manzo yi artabu da mutanensa. An gaya mana ga yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi, shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce mun sanya ku al'umma adila, tsayayyiya akan kafarta, ma'ana ku za ku ba da shaida akan al'ummomi. Litakunu shuhada'a 'alan nas, ku za ku zama masu ba da shaida akan mutane, ma'ana akan al'ummomin da suka zo kafin ku. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai ba da shaida akan ku. Ai mun fahimta ko? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas, don ku zama masu ba da shaida akan mutane, ma'ana al'ummomin da suka shuɗe. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mai ba da shaida akan ku. To idan aka yi mana hisabi mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya samu hisaban yasira. To sai kuma a tada al'ummomi. To duk al'ummar da aka daga ita kuma idan aka tambaye ta, domin akwai al'ummomin da za su yi turjiya a gaban Allah. Ya tabbata a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ya ce yudu Nuhun alaihi salatu wassalam yawmal qiyama. Za a kira Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ba mun karanta suratu Nuhu ba? Mun ji dai irin artabun da suka yi da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, yadda suka yaƙe shi, suka yaƙi abin da ya zo da shi na aikin Allah. Annabi ya ce yudu Nuhun alaihi salatu wasalam yawmal qiyama, za a kira Annabi Nuhu a filin alkiyama. La ilaha illallah. Duk filin alkiyama ba wanda ya wuce a kira shi. Duk wani da zaka ga yana daga kai yana kaza yana kaza yana kaza, wallahi duk bata lokaci. Idan aka kira Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, fa yuqalu la, sai a ce mishi hal ballagta? Allah zai ce aikinka da na yi zuwa gun al'ummar ka isar? Fa kala na'am, sai ce Allah na isar. Fa yudu'a qaumu, sai Allah ya kira mutanensa ya ce su fito, sai su fito. Fa yuqalu lakum, sai a ce musu hal ballagakum? Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya isar muku da saƙon da na aiko shi da shi? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhirin aw ma atana min ahadin. Sai su ce ya Allah, wallahi mu ba mu ga kowa ba, mu ba wani mai gargaɗi ko mai wa'azi, haka muka yi ta zama mu har muka mutu. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Haka da su gaya ma Allah, ma atana min nadhirin, za su ce wallahi Allah mu ba wani wadda ya zo ya gargaɗe mu mai wa'azi, mu ba mu ga kowa ba.
Ma atana min ahadin, mu haka muka yi ta rayuwa har muka mutu, yanzu kawai sai ga mu anan. Ƙarya ta ƙare, ba wanda ya zo. Ba gashi mun karanta ba? Qala ya qaumi inni lakum rasulun amin ko mubin.
قال يا قوم إني لكم نذير
Ani ibudullaha wattaquhu wa ati'u.
اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Qalu ya Nuhu, qalu la illam tantahi ya Nuhu.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
To duk waɗannan ayoyin cewa suka yi in ma bai daina wa'azin ba za su kashe shi, suka ce wallahi su ba su ga kowa ba. Fa yuqalu li Nuhin, Allah sai ce ma annabi Nuhu, man yashhadu laka, waye zai zama maka shaida kayi wa'azi? Ranar fa keke da keke ne. Ai Allah ya san komai, amma saboda a baje komai a faifayi ne. Wallahi Malam Abdullahi, idan ka taɓa saɓani, Allah ya sauwaƙe, da iyalinka, da aka zo mai da magana a gaban manya sai ka ɓoye wani magana kai deny, wannan kes ɗin sai an sake baje shi a fito da inda ka zalunce ta a magana, sai dai in ta yafe maka. Duk inda aka yi wani magana sai ka danne wani abu, sai ka rufe wani abu, Allah zai sake ta da kes ɗin. A ce a sake magana, ran da kuka yi magana akan kaza ka zalunci wani, ka danne kaza, ka ɓoye kaza. Man yashhad laka, waye zai zama maka shaida? Fa yaqulu Nuhun alaihi salatu wasalam, sai annabi Nuhu ya ce Muhammadun wa ummatuhu. Zai ce annabi Muhammad da al'ummarsa za su mun shaida. Sai a kira al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku iya zama shaida ma annabi Nuhu ya isar da sako? Za su ce ƙwarai. Me dalilin ku? Sai su ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da alqur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Sai ayi ta ruwan waɗannan ayoyin. Ba an gama ba? Allah ce to kuma za ku zama masu shaida. To ai tun da ka zan mai shaida, kai ma da a ba da shaida a kanka. Daga cikin shaidodin da za a bayar akan kowane ɗaya daga cikinmu, har makwabtanka, Malam Yahaya, za su ba da shaida a kanka, ya ka zauna da su. Za a zo sassan jiki za su ba da shaida, mala'iku za su ba da shaida, keke da keke. Shine ake ce maranan yau matubular sara'i. Saboda kawai mutum ya gyara, ya gyara, ka tanadi abin da za ka je gaba ga Allah ka samu sauƙi. Allah ya samu dace. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika manzo mai daraja zuwa ga Fir'auna. Kasan galibi in dai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo game da abin da ya shafi da'awa, to an fi gwama da'awarsan da misalsalun da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana da wahala ka samu wani manzon da ya sha wahala irin annabi Musa. Shi fa ya yi generation da yawa. Karnakakkun matsiyatan a gama da waɗannan, a dawo wannan, an gama da su Fir'auna, ruwa ya ci su, an gama, aka bullo kuma su Samire. A gama wannan, a bullo wannan, a gama wannan. Shi yasa ko cutar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi, sai ya ce rahimallahu Musa. Yakan ce Allah ya ji kan annabi Musa, faqad udhiya bi akthar min haza fa sabara. An cutar da shi sama da wannan abin da aka mini kuma ya yi haƙuri. Kuma annabi Musa, ka duba uslubinsa a da'awa, ka duba uslubinsa, wani uslubi ne mai banƙayi. Ka san shi saboda ya san Fir'auna ciki da bai, ya san shi, ya san shi tun yana shan mama ya tashi a gabansa. Saboda haka ya san sharrinsa, ya san tsayen shi, saboda haka ya san ta inda zai bullo mishi. Lokacin da Allah ya aike shi, Ya ce je yi wa'azi wa Fir'auna da mutanensa. Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma zalimin.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون.
Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Qala kalla fadhhaba bi ayatina.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Wa idh nada rabbuka Musa, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa an i'til qaumaz zalimin. Allah ya ce ka je kama azzalumin nan wa'azi, qauma fir'aun, ka je ka yi wa fir'auna da mutanensa wa'azi. Ba Allah ya aike shi ba? Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, ai ya san inda zai je din. Inni akhafu an yukadhibun, ya ce Allah ina tsoro kar fir'auna da mutanensa su karyata ni. Wa yadhiqu sadari, zuciyata tana kunci a ce in je da saƙon Allah a karyata saƙon ko kuma wata barazana ta biyo baya. Wala yandaliqu lisani, sannan Allah kuma harshe na bayi sakewa yayi bayani filla filla. Fa arsil ila Harun, Allah ka aika ma Annabi Haruna, ka aika ma dan uwana Haruna mala'ika Jibril, shi ma ya manzantar da shi don ya zama abokin da'awar. Ƙarshe Allah ce mishi kad utita su'laka ya Musa, duk abin da ka roƙan an baka. Sai ya sake ce ma Allah walahum alayya dhanbun, Allah suna da wani laifi da na musu wadda suke bi na bashi. Ba ya daki wani Bakifti ya kashe shi ba. Ya ce walahum alayya zambun, akwai laifi a kaina da na musu, fa akhafu an yaqtulun, ina tsoro kar ina zuwa su yi attacking ina su kashe ni. Kala kalla, Allah ya ce a kisa ƙarya ne. Fadhhaba bi ayatina, da kai da dan uwanka ku ce ku tafi da ayoyina, inna ma'akum mustami'un. Allah ce muna jin duk abin da zai faru, muna gani muna ci. Allah ce ba komai, ku tafi kawai. Magana ai ta kare, ta kare, magana ta kare. Saboda dama ya san inda zai je. To duk wani abu na damuwa a can sai ya koka, Allah sai ya ce duk an amsa. Jama'a muna ji ko? Eh, Annabi Musa alaihi salam a suratul Qasas, qala rabbi inni
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Qala sanashuddu adudaka bi akika.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, Allah na kashe wani daga cikinsu, fa akafu an yaqtulun, ina gudu kar ina zuwa a kashe ni. Shine inna nakafu an yafruta alaina aw an yataka. Yace Allah ina tsoron kar muna shiga Misra da mu fara wa'azin yayi gaugawa yayi atakin din mu ya kashe mu, ko ya wuce gona da iri wajen azabtar da mu. Fa akafu an yaktulun, Allah ina tsoro kar ya kashe ni. Wa aki Harunu huwa afsahu minni lisanan, sannan Allah dan uwana Haruna shi kuma ya fi ni fasahar harshe, ma'ana bayaninsa ya fi nawa fitowa dalla dalla. Fa arsilhu ma'iya, ka aike shi shi ma ya zama manzo, ya tafi tare da ni ridi'an, bi ma'ana mu'inan, ya zama mataimaki na, yusaddiquni, yana gaskata ne duk abin da na faɗa sai ya tabbatar da abin kuma ya yi bayani. Inni akafu an yukadhibun, ya ce ina tsoro kar na je su karyata ni. Kala sai Allah ya ce mishi sanashuddu adudaka bi akika, Allah ya ce zan karfafi dantsanka da ɗan uwanka, ma'ana zan dunkule ka da kai da Annabi Harun. Wa naj'alu lakuma sultanan, zan sanya muku wata hujja Wani tallafi da taimako. Wa naj'alu lakuma sultanan, zan sanya muku wani power, fala yasiluna ilaykuma, ba da su taba isowa jikinku ba. Allah ce ba za a taba taba ku ba. Yana da wahala, yana da wahala ka samu wani kafirin da ya yi wasa da jinin mutane irin Fir'auna. Zubar da jini a gun Fir'auna ba komai ba ne. Abu kaɗan zai ce sannu kattilu abna'ahum, uqtulu abna allazina amanu ma'ahu. Amma har aka je faɗan ƙarshe bai taɓa zungurin Annabi Musa ba. Har aka gama bai taɓa taɓa jikin Annabi Musa ba, saboda Allah dama ya gaya ma Annabi Musa, sanashuddu adudaka bi akika wa naj'alu lakuma sultanan, zan ba ku wani kariya, fala yasiluna ilaykuma, ba wanda ya isa ya taba jikinka ko kai ko kuma dan uwanka. Ko kai ne ba sai ka je abinka ba. Ka duba annabawan da aka karkashe, manzannin da aka karkashe. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum, sai ce falima qataltumuhum. Manzanni Allah kadai ya san iya wadda aka kashe. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin. Annabawan da aka kashe a gun da'awa Allah kaɗai ya sani, amma Annabi Musa ba a taɓa zungurinsa ba. Allah ce mishi ka je fala yasiluna ilaykuma, ba wanda ya isa ya taɓa jikinka ko kai ko dan uwanka. Shi yasa ka lura da da'awar Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Harun, one one suke yi da Fir'auna. Ko a fadarsa ne yayi magana ta don Allah dama ya ce mishi babu komi. Wata rana suna magana, ya ce ma Annabi Musa ya ji yana ta wani yaya ta hayaniya a gari, ya zo ya yi bayani. Annabi Musa ya zo ya yi bayani, ba wani abu ba ne, ku bauta ma Allah ubangijin talikai, ku yi kaza, ku yi duk abin da ya shafi kaɗai ta Allah. Annabi Musa ya bayani, da ya tashi me da martani, kala sai ya ce wa Annabi Musa, wa ma rabbul alamin?
قال فرعون وما رب العالمين.
Kala fir'aunu, fir'auna sai ya ce wa Annabi Musa, wa ma rabbul alamin, waye ubangijin talikan? Wannan ubangijin da kake ta a bauta mishi, a bauta mishi, waye shi? Sai ya ce
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, ya ce ubangijin talikai shine ubangijin sammai da kasai, wadda ya halicci sama, wadda ya halicci ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, in kuntum muqinin, in dai kuna da yaqini, ai ya kamata ku yi imani da shi. Qala lil mala'i hawlahu.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Sai Fir'auna ya ce wa jama'ar da suke fadarsa, ala tastami'un, ba ku ji mutumin kun ba? Ina tambayansa waye ubangijin talikai, yana ce mun rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kala liman hawlahu, Fir'auna sai ya ce ma wanda suke gefensa, ala tastami'un, ba ku ji ba? Kala sai Annabi Musa ya ce mishi, rabbukum, ina nufin fa Ubangijinku, wa rabbu aba'ikumul awwalin, ubangijin ubanninku da kakanninku. Ai ba ku kuka yi kanku ba, ubanninku ba su suka yi kansu ba. To ina nufin rabbul alamina shine Ubangijinku, ranka ya daɗe, ubangijin iyayenku da kakanninku. Sai Fir'auna ya ce mishi, qala inna rasulakum alladhi
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala rabbul mashriqi wal maghrib.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Qala sai Fir'auna ya ce wa jama'ar da suke fadarsa, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Yace musu, wallahi wannan manzon kun da aka aiko muku, wannan manzon da ya ce an aiko shi wajen ku, lamajnun, ya ce wallahi mahaukaci ne. Kala sai Annabi Musa ya ce mishi, har yanzu baka fahimci misalin ba? Rabbul mashriqi, ina nufin ubangijin mahudar rana, wal maghribi, ubangijin mafaɗar rana, wa ma bainahuma, ubangijin abin da ke tsakanin gabar da yamma, in kuntum taqilun. Yace har yanzu baku da hankalin da za ku gane. Ya rama ko bai rama ba? A fadarsa aka yi haka. Wata rana Fir'auna ya ciru Ya ce zai kashe Annabi Musa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wata rana Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba, ya ce ku bar ni in kashe Musa ya kira ubangijinsa ya rama mishi. Inni akhafu an yubaddila dinakum, don ina tsoron karfa Musa ya zo ya canza muku addininku, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyanar da fasadi a bayan ƙasa. Yace musu ina tsoro karfa ya canza muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya kawo fasadi a cikin Misra. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi inni uztu bi rabbi wa rabbikum. Yace ai kafin na fito da awan na nemi tsari da kariya a wajen Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga duk wani kangararre mai girman kan da la yu'minu bi yawmil hisab, bai imani da ranar hisabi ba. Yace ai sai da na shirya kafin na fito. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Ya kare. Allah ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, mun ba mu Annabi Musa waɗansu ayoyi tara. Fas'al bani Isra'il, Allah ya ce ka tambayi bani Isra'ila, iz ja'ahum, lokacin da ya zo musu, fa qala lahu fir'auna, sai fir'auna ya ce mishi inni la azunnuka ya Musa masura, ya ce na tabbatar Musa kai sihirtacce ne ko kai boka ne, matsafi ne. Qala, sai ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi. Annabi Musa ya ce Fir'auna ni fa na sani, ina da yaƙini kai ka sani, ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi da na zo da su, illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin samai da kasai. Wa inni la azunnuka ya fir'auna mathbura, ya ce na tabbatar Fir'auna kai ɗin nan halakakke ne. One one suke yi. Allah ya ce mishi fala yasiluna ilaikum. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, mun aiko manzo gare ku wanda zai ba da shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika wa fir'auna wani manzo mai daraja shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa asa fir'aunur rasula, Fir'auna sai ya saba ma wannan manzo da muka aika shi, muka aika gare shi shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa akaznahu akazan wabila, Allah ce sai muka kama shi kamu mai tsanani, sai muka halakar da shi. Dama duk wanda yaki gaskiya ƙarshen sa kenan. To Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.